Yana da kyau a ce mutum bayan sallan asuba ya yi tasbihi 100 a kowace rana. An ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda yake wata kasuwanci kuma yana son Allah subhanahu wata'ala ya buɗa masa wannan kasuwancin da yake yi, to yayi tasbihi 100 kacal bayan kowace sallan asuba. Allah zai buɗa masa wannan kasuwancin da yake yi. Kuma sa'an nan idan yayi tasbihi 100 za a rubuta masa kyakkyawa 1000, kuma a goge masa mummuna 1000. So kun ga 'yan uwa, ya kamata a koda yaushe idan mun kammala mun idar da sallan asuba sai mu ɗauka carbi mu ta tasbihi subhanallah subhanallah subhanallah. Yana da matuƙar muhimmanci a ce a kowace rana mu rinka aikata shi. Iya abin da nake tafa da shi a wannan lokacin kenan. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.